أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم.
Mutanen Annabi Lutu ba su ce komai ba, sai suka ce ku fidda mutanen Annabi Lutun nan da shi kansa da waɗanda suka ba da gaskiya da shi daga wannan gari naku.
إنهم أناس يتطهرون.
Domin haƙiƙa su mazaje ne da suke tsarkaka ga barin bayan mataye.
نعم، فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Sai muka tsirar da Annabi Lutu da shi da iyalinsa sai matarsa wadda muka kaddara ta daga cikin ababen bari a cikin azabar Allah.
نعم، وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka yi ruwan tsakonkwani na wutar Sijjilu mai yawa a gare su, ya zama suka halakar da su.
فساء مطر المنذرين.
Tar da ruwan ababen gargaɗawa mutanen Annabi Lutu.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى.
Ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ce godiya ta tabbata ga Allah bisa halakar da al'ummatan da suka wuce masu ƙaryata annabawansu. Amincin Allah kuma ya tabbata ga bayin Allah waɗanda ya zaɓe su.
الله خير أما تشركون.
Yanzu Allah ne ya fi cancantar abautawa ko ku abin da kuke shirkantawa da shi na gumaka?
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة.
Ko kuma wane ne wanda ya halicci samai da ƙasai, ya sauka muku da ruwa daga sama, ya fita muku da wato gonakai ma'abota kwarjini?
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها.
Ba zai yiwu gare ku a ce ku ne za ku iya fito da bishiyoyin da ke cikin ƙasa ba da ruwa ya sauka a cikinsu.
أإله مع الله؟
Shin akwai wani abin bauta tare da Allah? Babu.
بل هم قوم يعدلون.
Bar dai su mutane ne da suke daidaita Allah da waninsa a cikin bauta.
أمن جعل الأرض قرارا قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.
Ko kuma wane ne wanda ya sanya ƙasa matabbata gare ku, ba ta karkacewa gare ku, ya sanya duwatsu a tsakaninta, kuma sannan ya kawo duwatsu tabbatar da su don kar su dinga barin ƙasa tana kaucewa, ya kuma kawo mai tsarewa na tsakanin wato ikonsa, ya raba tsakanin ruwa mai daɗi da wanda yake mai zartsi?
أإله مع الله؟
Akwai abin bautawa tare da Allah? Babu.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Bar da yawancinsu ba sa sanin kaɗai ta Allah.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Ko kuma wane ne wanda yake amsawa mabukaci lokacin da ya kirawo shi? Wane ne wanda yake yaye muku mummuna a cikin ƙasa? Wa yake sanya ku masu mai wa junanku bayan mutuwar junanku?
أإله مع الله؟
Akwai an bautawa tare da Allah? Babu.
قليلا ما تذكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر.
Ko kuma wane ne wanda yake shirye da ku zuwa tafiye-tafiyenku a cikin dufai na doron ƙasa da kuma cikin koguna?
ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Wane ne yake aiko iskoki su kasance masu albishir gare ku kafin saukar rahamarsa ta ruwan sama?
أإله مع الله؟
Akwai abin bautawa tare da Allah? Babu.
تعالى الله عما يشركون.
Allah ya girmama gabaran abin da suke shirkantawa da shi.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ko kuma wane ne wanda yake farin halitta, yake shirya ta a cikin mahaifa daga nuɗufa, sannan yake dawo da ita bayan mutuwarta?
ومن يرزقكم من السماء والأرض.
Wane ne mai arzuta ku daga ruwa da ruwa daga sama da kuma tsirrai daga cikin ƙasa?
أإله مع الله؟
Shin akwai abun bautawa tare da Allah? Babu.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ce ne musu, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zo da hujjar ku da kuke take tabbatar da abin bauta tare da Allah in.
In kun kasance masu gaskiya cikin da'awarku.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Ce ne babu wanda ke cikin samai da ƙasai na daga mala'iku ko mutane wanda ya san gaibu, sai dai Allah yana sane da abin da yake cikin gaibun nan, sannan kuma shi yake sane da abin da nan da za a tashi bayi a saka musu ayyukansu.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Bari dai shin ilimin su ya rusku da sanin abin da ke cikin lahira ne?
بل هم في شك منها.
Bari dai su sun kasance suna cikin kokonto ne ma akan lahira din.
بل هم منها عمون.
Bari dai su makafi ne gabarin sanin lamarin da yake cikin ta.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Kafirai suke cewa masu musun alkiyama, yanzu sun kasance turbaya da su da iyayensu, za a fidda su daga cikin ƙasa da kaburburansu?
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل.
Suka ce an musu alkawarin wannan da su da iyayensu tun kafin wannan rana.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Suna cewa wannan bai kasance ba sai dai surutai ne kawai irin na mutanen da.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ce ne musu ku tafiya a doron ƙasa, sannan ku duba ku gani ya ƙarshen masu ƙaryata annabawan su ya kasance. Allah bai ƙyale su, halakar da su yayi.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Kada kai bakin ciki gare su ya sallallahu alaihi wasallam in musu ba da gaskiya ba, kar ka zama cikin damuwa akan abin da suke maka na makirci, Allah ne zai maka maganin su.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin da ake na azaba in dai kun kasance masu gaskiya cikin sa?
قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون.
Ce ne musu ya kusanta shashin abin da kuke garajen saukarsa na azaba ya sauka a gare ku.
وإن ربك لذو فضل على الناس.
Wallahi Ubangijinka ya tabbata ma abocin fifiko ne ga mutane yayin da yake jinkirta azaba a gare su bayan sun kafirci da Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancinsu ba sa gode wa Ubangiji.
وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wallahi Ubangijinka yana sane da abin da zukatan suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa na maganganun su.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Babu wani abin da yake kasantacce da yake ɓuya ga barin Ubangiji a cikin sammai ko a cikin ƙasai face sai ya tabbata a cikin Allahul Mahfuzu.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Wallahi wannan Alƙur'ani yana labartawa Banu Isra'ila yawancin abin da suke sassaɓawa cikinsa.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Wallahi wannan Alƙur'ani shiriya ne daga bata, rahama ne shi ga mu'mine da suka ba da gaskiya da shi.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه.
Wallahi Ubangijin kai na hukunci gare su ran alkiyama da hukuncinsa.
وهو العزيز العليم.
Shine mabuwayi, shine masani da halin bayinsa.
فتوكل على الله.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka amince da Ubangijinka.
إنك على الحق المبين.
Wallahi kai kana kan gaskiya tabbatacciya, shine addinin Musulunci.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya jiyar da matattu ba, ba za ka jiyar da kurama ba idan sun ba da baya suna juyawa ga barin kiran da kake musu na shirya.
وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم.
Kuma kai ba za ka shiri makafi ga barin batan nan nasu na gaskiya ba idan Allah bai rubuta musu ita ba.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Ba kowa kake jewa ba ya sallallahu alaihi wasallama sai wanda yake ba da gaskiya da ayoyinmu na Alkur'ani, sannan suke tsarkake Ubangiji a cikin bauta.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka rabu da su har sai lokacin da azaba za ta tabbata a kansu, to sai mu fitar musu da wata dabba daga cikin ƙasa wadda za ta dinga musu zance tana magana da su.
إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Wanda ita wannan dabba daga jimlar abin da za ta dinga mutane magana da shi, za ta dinga cewa da su lallai mutane sun kasance ba sa kankancewa da ayoyinmu. Wayannan wato dabba da Allah ke cewa zai fitar da ita za ta dinga zance da mutane. To zancen nan ma za ta yi shi ma da musulmin da waɗanda ba musulmin ba. Dabba ce wadda za ta zo a ƙarshen alƙiyama, wato dab da tashin alƙiyama, wadda ake sifanta ta da cewa la yafutuha haribun wala yudrikuha talibun. Idan ka bi ta kana so ka kama ta ba za ka iya ba, duk gudun ka ba za ka iya taɓa ta ba.
Sannan in ta biyo ka, duk hikimarka ba za ka iya kauce mata ba. Kuma abin da take faɗa, tana gaya mutane cewa mutane ba sa sakankancewa da ayoyin Allah. Tana buga tambarin ɗan wuta a goshinsa a gani, ɗan aljanna kuma ta nuna a goshinsa a gani. To wannan dabba wadda Allah subhanahu ta'ala yake ba mu labarin cewa za ta fito, za ta bayyana, tana cin alamun alkiyama na kusa-kusa. Amma a kowane lokaci shi Alkur'ani zurfi ne da shi, kuma ma'anoninsa faɗi ne da su. Sai wato mu ga a irin hikimarsa da kuma binne mamakan Ubangiji da yake a cikinsa. Yanzu ina cikin muƙaddimar da Allah ya fara kawowa, wadda muƙaddima ce kamar sharan fage ne da zuwa ita wannan dabba. Ita ce wannan dabbar da take tare da kowa yanzu, kamar talabijin, kamar rediyo, kamar telefon da muke ke cin aljihun mutane yanzu ake amfani da shi. Duk waɗannan za a ga a dukkaninsu dabbobin ne. Dabba dama duk wani abin da yake mai motsi ko abin da yake mai rai ake ce masa dabba. To hatta ma abin da ya zama baya motsin, kamar ita wayan nan, kamar talabijin ɗin, ai a wata ma'anar duk dabbobin ne. Kuma waye ya kawo su? Dabbobin ne suka kawo su. Su waye dabbobin? Kafirai. Waɗannan abubuwa na ci gaba da ake ganin su a yanzu, talabijin, rediyo da su wayoyi da sauran abubuwa na sadarwa, ai duk a hannun kafirai aka fara ganin su. To kuma su waɗannan kafirai dama a gurin Allah sunansu dabbobi. Duk wanda bai imani da Allah ba, gurin Allah dabba ne. Inna sharra dawabi inda Allahi as-summul bukumul ladina la yaqiluna. Haka Allah yake faɗa, mafi sharrin dabbobi a gurin Allah bebaye, kuramun da ba sa hankaltar wa'azi da ake musu, ba sa sanin shari'a. Saboda haka duk kafiran nan da suke yin abubuwa da suke na technology yanzu da ake amfani da su, ake cin amfaninsu, a gurin Allah dabbobi sunansu, tunda ba su imani da Allah ba. To dabbobi ne suke fito da mutane, dabba da ke magana, talabijin tana magana, loud speaker tana magana, waya tana magana, har ma ta nuna maka hoto. To duk dabbobi ne waɗannan abubuwa. Saboda haka a bisa wannan ma'ana sai mu ce wannan dabba da Allah yake cewa za ta fito ta dinga magana da mutane, to yanzu abin da muke gani a gabanmu yanzu ina share mata fage cewa ga ta nan ta kusa zuwa. Waya ita ma magana take wa mutane, talabijin magana take wa mutane, rediyo magana take wa mutane. Duk share fage ne da cewa Ubangiji zai yi wannan. Kuma Ubangiji subhanahu wataala yana ba wa mutane wato kamar wani sanarwa ce, kada a yi mamakin za a ce dabba za ta yi magana. Sai ce to tun ma waccan ɗin ba ta zo ba, gashi yanzu dabbobin sun fara magana a hannunmu. Ya ba da dama waya ta maka magana, kai magana ita ta maka magana, talabijin ta maka magana, sauran abubuwan sadarwa su maka magana. To waye ba da ikon waɗannan da muke da su a yanzu su yi maganar? Allah ne ba da iko. To kuma dan ya ce zai kawo maka wata dabba za ta dinga magana, kuma sai a yi mamaki? Saboda haka ya kawo hanyar da cewa waɗannan su fara share fage su yi magana, kowa ya san iko ne na Allah wanda yake Allah zai tabbatar da abinsa kafin waccan ta zo, wadda za ta zo ta kuma sura ta dabba din sosai ta dinga magana da mutane.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ambaci ran da muke tashin mutane suna zuwa daban-daban daga masu karyatawa da ayoyinmu, su kuma ana tattara su a guri guda ana kora su.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Har sai sun je gurin da za a yi musu hisabi, Allah sai ce kun karyata da annabawa na da ayoyina, ba ku kewaye da sanin abin da na aiko su da su zuwa gare ku, kun karyata da su, ba ku kewaye ilimi da abin. To yana da lada 10 daga gare ta.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Kuma da zai yi kalma mummuna, to sakamako ɗaya za a rubuta masa. Saboda haka idan mutum ya yi wato kalma ta la ilaha illallah, kalmar shahada, ko kuma yi aiki na alkhairi, sai ya idan ya yi guda 100 za a rubuta masa aiki 1000. In ya yi guda 100n nan, to sai ya yi mummuna guda wato 1000, sannan zai daidai da aikinsa na alkhairi guda 100. Saboda karamcin Ubangiji subhanahu wataala, a yi kyakkyawa guda ɗaya ba da kyakkyawan sakamako guda 10, a yi mummuna guda ɗaya ba da mummunan sakamako guda ɗaya.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Ita wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama, kuma wannan lada da Ubangiji ya faɗa wato kamar matakin farko ne. Mutum ya ɗaya Allah ya ba shi lada 10, amma kuma ladan yakan nunnunku dangane da irin ikhlasinka da kai a cikin zuciyarka wajen faɗarta, gwargwadon yadda ka san girmanta kuma kake tsarkake Allah a cikin yadda kake faɗa, gwargwadon yawan ladan naka. Ba wai iyakacinsa 10 ne ba, ina farawa ne daga 10 zuwa 700. To kuma akwai wanda ma yake wuce 700 ɗin. Akwai wanda zai faɗa sau ɗaya Allah ya ba shi lada 100,000 akan guda ɗaya. Kai ka faɗa an baka lada 10, sai a ba shi 100,000. Wani ma in ya faɗa, manya-manyan bayan Allah sai a ba su lada miliyan 1. Irin sahabban da shugaba yake cewa wato mudunsu guda ɗaya ya fi rabin mudunsu ya fi dutsen Uhudunka. To kaga irin waɗannan idan suke ɗaya sai a ba su miliyan ma. Ya danganta ga ikhlasin ka sanda kake faɗa da kuma sanin girman kalmar a cikin zuciyarka.
وهم من فزع يومئذ آمنون.
Su amintattu ne daga razanin wannan rana ta alƙiyama.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Da kuma zo da mummunar kalma, shine kalmar shirka, wannan ana kifar da fuskokinsu a cikin wuta.
هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ana ce musu ba a saka muku da komai sai da abin da kuke aikatawa.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
Lalle an umarce ni in bauta wa Allah ubangijin wannan ɗaki wanda Allah ya haramta zubar da jini a cikinsa, ya haramta wato zalunta kowa a ciki, ya haramta wato tsinkar ɗan itaciya, tsinkar wannan ciyawa ko kuma sare bishiya cikinsa, cikin Makka kenan.
وله كل شيء.
Kowane abu ya tabbata ga Allah, shine mahalicinsa kuma shine mamallakinsa.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga masu kaɗaita Ubangiji.
وأن أتلو القرآن.
An umarce ni in dinga karatun Alkur'ani, ina kira da shi zuwa imani.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wanda ya shirya, sakamakon shiryan nan ya tabbata ga kansa.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Wanda ya bata, ka ce hakika ni ina daga cikin masu gargadarwa.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها.
Ce ne godiya ta tabbata ga Allah wanda da sannu zai nuna muku ayoyinsa kuma ku gane su. Ya nuna musu ayoyin daga ciki irin abin da ya musu a Badar. Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu, aka kashe na kashewa, aka ribata na ribacewa. Mala'iku suka dinga dukan wuyansu da kuma fuskokinsu da kafafuwansu.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Ubangijinka ba marafkani ne ba gabarin abin da suke aikatawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
طاسيم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تلك آيات الكتاب المبين.
Waɗannan ayoyi ayoyin littafi ne mai bayyanawan ma'anoninsa, mai bayyanawan ƙarya da gaskiya.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Muna labarta maka ya sallallahu alaihi wasallama daga labarin nan na Annabi Musa da kuma Fir'aunu, muna labarta maka shi da gaskiya ga mutane masu ba da gaskiya da shi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم.
Wallahi Fir'aunu ya yi girman kai a doron ƙasar Misira, ya sanya mutanenta daban-daban, ya rarraba su don yin bauta gare shi da hidima gare shi. Ina raunana waɗansu daga ciki, ina wulaƙanta su ne Banu Isra'ila, ina kashe mazansu, ina yanka su, ina barin matansu.
إنه كان من المفسدين.
Wai saboda an gaya masa cewa daga wasu bokaye sun faɗa masa za a haifi wanda zai zama sababi ya tafiyar mulkinsa. Allah ya ce lallai Fir'aunu ya kasance daga cikin mabannata.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce muna son mai baiwa ga waɗanda ake ganin rauninsu ake wulaƙanta su na Banu Isra'ila. Muna so mu sanya su zama su ne shugabanni a doron ƙasar Misra, mu sanya su masu gadon Fir'aunu bayan halakar da shi.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Muna so mu tabbatar da su a doron ƙasar Misra da ƙasar Sham, mu nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunarsu abin da suke gudu, abin da ba sa so na tafiyar mulkinsu.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
To sai muke wahayi zuwa mahaifiyar Annabi Musa da kimshe da Allah yake mata, ko kuma a cikin bacci Allah ya mata ilimin cewa wato ta jefa shi, ta shayar da shi. Ita ce Yohanizu. An ce wato bata ji wahala ita ma wajen haihuwar tasa ba.
Aka ce ta dinga renansa, kuma idan ta ji tsoron abin da zai faru ga mutanen Fir'auna za su sace shi su.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم.
In kin ji tsoron mutanen Fir'auna su kama shi su yi masa abin da za su yi masa, kawai ki jefa shi a cikin ƙoramar Nil, ba ruwanki.
نعم. ولا تخافي ولا تحزني.
Kada ki ji tsoron nutsewarsa, ba zai nutse ba. Kada ki ji tsoron bakin cikin rabuwa da shi, ba za ki rabu da shi ba.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce ne muke alƙawarin sai na dawo da shi zuwa gare ki, sannan sai na sanya shi da sai na sa shi daga cikin mursalai. Saboda haka ta shayar da shi tsawon wata 3 baya kuka, ba ta wani kukansa ba. Ta ji tsoron mutanen Fir'aunu idan sun zo, yana ya saka waɗanda suke jasusai masu bin gida-gida suna lalubo inda aka faɗa namiji. To sai aka ce mata ki saka shi a cikin wannan sunduki, wata adaka wadda za a shafe ta da mangilo, sai ki shimfiɗa a ciki mai laushi, ki saka shi a ciki. Duk ta wannan abu ta kawo adaka ta saka shi a ciki, kuma ta kulle a ciki, ta saka shi a cikin ƙoramar Nil. Ya tafi cikin dare.
نعم. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
An ce akwai shigowa ma da suka yi su mutanen Fir'auna masu neman labari. Sun shigo, sai da ta ji alamar motsinsu, to akwai tanderu irin wannan abin nan ɗin nan, tukunya nan doguwa mai zurfin nan, na gurasa, wanda ake gasa gurasa a ciki. To akwai wuta, an kunna wuta ganga ganga, ana dafa gurasa, ana gasa gurasa a ciki. Ta ji alamar motsinsu, kafin ta samu wannan ilhamar sai ta sa shi a cikin wannan tanderin. Suka zo suka tarar ana gasa gurasa. Suka shiga ɗaki ba komai, ga tanderu, ga shi Annabi Musa yana ciki a cikin tanderun gurasa. Suka laluba suka rasa inda za su kama, suka fice. Bayan sun fice ta ɗauko shi daga ciki, ba abin da ya same shi. To kuma sai Allah ya ce to kuma ki wannan. Ta sa shi a cikin wannan adaka ya tafi. Shikenan sai ku suka cikin dare suna tafiya, sai aka sami wannan adaka, sai suka buɗe ta, sai ga ɗa yaro jariri yana tsotsar nono a cikin ɗan yatsansa babba.
نعم. ليكون لهم عدوا وحزنا.
Dan a ƙarshen lamari ya zama wato abin gaba gare su, zai kashe mazajensu, ya zama baƙin ciki a tare da su.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Wallahi Fir'auna da Hamana wazirinsa da rundunarsa sun kasance ma'abota kuskure.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه.
Sai matarsa, matar Fir'aunu Asiyatu, ta ce a halin Fir'aunu ya ba da umarnin aje a kashe Annabi Musa, ta ce wannan ɗa san idaniya ne a gare ni, kuma san idaniya ne a gare ka, kada ku kashe shi.
عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Ana ƙaunar wannan ɗa zai amfani mu ko mu riƙe shi ɗa. Dama Fir'aunu bai taɓa haihuwa ba, ita ma ba taɓa haihuwa ba. Hikimar Ubangiji subhanahu wataala, dama yana son ɗa, ita ma tana son ɗa. To sai Allah ya kawo musu wannan ɗa, kuma Allah ya ba shi wata muhabba, ya zama dukkanin wanda ya haɗa ido da shi sai ya ƙaunace shi. Ta gan shi ta so shi, Fir'auna ya gan shi ya so shi, ta ce kada a kashe shi. Saboda haka abin da ta faɗa kuma dama shi yake a cikin gidan.
وأصبح
San a ƙarshen lamari kuma abin da suke gudu ɗin nan da an kawo jarirai suna bin gida-gida suna kashe jariran mutane, ashe jaririn da abin da suke gudu zai faru a kansu, su za su rene shi a cikin gidansu. Sai gashi aka reni Annabi Musa a cikin gidan Fir'auna, a ba shi ci, a ba shi sha, ana ba shi wato kulawa irin yadda ya kamata. Ya sa kayan Fir'auna, ya hau dawakin Fir'auna, ana ce masa ma ɗan Fir'auna, ɗan sarkin Fir'auna, ɗan Fir'auna. Duk haka aka dinga yi masa. Ashe shi ne ɗin dai abin da ke gudun, wato gudun kaddara gudurantar da ita. Haka Ubangiji yake, irin abin da mutum yake gudu zai yi wa Allah wayo. A ƙoƙarin da mutum yake na yi wa Allah wayo, to a cikin wayan Allah yake kama shi. Ina yanyanka mutane ‘ya'ya saboda kada a samu wanda zai ƙwace masa mulki. To ashe wanda zai kashe zai ƙwace mulkin nasa, shi ne rene shi a cikin gidansa. Ba a yi wa Allah dabara. Kuma wannan yana nuna cewa abin da wato masana kullum suke faɗa, suke cewa wara'a kullu batsalin imra'a. Duk da kaga wani jarumi, jarumi ne shi, wato ana jinjina masa a waje, to a cikin gida akwai wanda yake jin maganarta.
Eh, kaga ta Asiya to ai ta ce kada ka kushe shi. Tana faɗa duk wannan zafin kan na Fir'aunu sai ya zama an janye kisan kuma ba a yi ba. Mata suna da tasiri ƙwarai a cikin wato sarrafa masu gidajensu, musamman dai manya suna tasiri sosai a kansu. Eh, kuma wani abin ya samu asali tun daga wato Sayyidina Adamu alaihi salatu wasalam. Wannan abin da ya faru na cin itaciya, ai akwai hadisan da suka nuna cewa shaidan yayi ya bi ta kansa ya masa abin da yake so yaƙi. To sai ya zagaya gurin ita sai da Hawwa'u, ya ce mata, kin ga fa abin da nake so da mijin nan nake yi, ɗan itaciya ne kawai za ku ci, shi kenan ku ta zama a cikin aljanna nan ba da za ku fita. Ya yi mata bayanai, ya yi mata bayanai, ya yi mata bayanai. Saboda haka shi kuma tunda ya kasa samun mashiga a can, tana shiga da ta gaya masa ga yadda nake so a yi, ai ya kamata a yi, shi kenan sai ya bi ta kanta aka samu lagonsa. Eh, shi ne a wani hadisi wanda Imam Muslim ya ruce shi, shugaba ke cewa a laula Hawwa'u lam tahun untha zawjaha. Ba dan wannan abin da ya faru tsakanin na Hawwa'u da Annabi Adamu ba, da wata mace ba ta iya samun damar ta hayyanci mijinta ba. Eh, to saboda haka suna tasiri ƙwarai. Saboda haka wannan tasiri na Asiyatu da kalma da ake sauraro Fir'auna yake sauraron ta da shi ya taimaka wajen kasanto Annabi Musa ya rayu a gidan Fir'auna kuma ya zauna lafiya. Eh.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Saboda haka matan kuma ya kamata su tafi a hankali, su tafi a hankali, kada su dinga sa manya suna kuma kaucewa daga layin da bai kamata ba. Allah ya ba su tasiri sosai, suna da tasirin da kusan ba wanda yake da irin wannan tasirin. To su ji tsoron Allah, saboda in suka ɗora wanda yake shugaba kuma ya sauka daga layi, to al'umma suke cutarwa, kuma Allah zai tambaye su da wannan abin da suke. Saboda haka su yi ƙoƙari su dinga sawa a yi alkhairi, kada su dinga sa a dinga abin da yake mummuna. Eh.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari a cikin damuwa.
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Ya zama ta kusa ta bayyana cewa Annabi Musa faɗanta ne, saboda abin da yake tsakanin wato jin kai da soyayya tsakanin uwa da ɗanta. Ta kusa ta tona asirin ta bayyana cewa ɗanta ne, bayan an yi dabara an kai shi ya shiga gidan Fir'auna cewa ba ita ce mahaifiyarsa ba. Ba dan Allah ya isa, Allah ya ce ba dan mun ɗaure kan zuciyarta ba, ta kusa ta tona asirin. Eh.
وقالت لأخته قصي.
Ta ce da yar uwarta Maryamu, ki je ki tafi a hankali ki dinga samu labarinsa.
فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Ta je tana tafi a hankali a hankali tana samu labarinsa daga gefe gefe, a halin ba san cewa ita yar uwar mahaifiyar Annabi Musa wace.
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Daga wato hikimar da Allah subhanahu wataala ya amfani da ita a matakin farko shine an kai shi gidan Fir'auna don a shayar da shi, a samu kowace mace ta shayar da shi. Amma sai ya zama Allah ya sa Annabi Musa kin shan duk wani nonon da ba na mahaifiyarsa ba, duk wanda aka kawo mata nononsa sai ya ƙi sha.
نعم. فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
To sai yar uwar mahaifiyar ta sa ce, ni ku inda kun yarda da na kawo muku wasu mata wanda suke masu nasiha gare shi, mutanen gida da suke ma'abota nono mai kanshi, wanda in an kawo su shi zai sha nonon su.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق.
To sai muka mai da Annabi Musa zuwa mahaifiyarsa, aka ce da mahaifiyarsa ta zo ta shayar da shi. Ta zo gidan Fir'aunu, ta shiga cikin gidan kuma tana shayar da shi, ana biyan ta haƙƙinta. Muka dawo mata da shi don tabbatar da cewa alƙawarin da Allah ya mata na cewa sai ya dawo mata da ɗanta gaskiya ne, kuma gashi ya dawo da shi.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin alƙawarin Ubangiji fa tabbatacce ne.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Lokacin da Annabi Musa ya kai cika ƙarfinsa ya daidaito, sai muka ba shi hukunci, muka ba shi annabci, shekara 40 kenan muka aiko shi annabi kuma rasuli.
وكذلك نجزي المحسنين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوي.
Annabi Musa ya shigo cikin garin Munfu, wato garin da wato na mutanen da Fir'auna ɗin yake Munfu. To sai ya sami lokacin da ake baccin ƙailula tsakanin azhar da la'asar, mutane suna ɗan wannan baccin. To sai ya samu waɗansu mazaje guda biyu suna faɗa da juna. Wannan ba Isra'iliya ne ɗan ƙabilarsa, wancan kuma Baƙibɗe ne abokin adawarsa, ɗan ƙabilar Fir'auna ne.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه.
Sai ya samu cewa wannan wato ba Isra'iliye an ɗora masa itace wanda ya fi ƙarfinsa, an ce ya kai madafar abinci ta Fir'auna. Shi kuma wannan wato Baƙibɗe shi ya ɗora wannan ba Isra'iliyan wannan kaya, sai ya taimaka Annabi Musa ya taimaka masa, an ɗora masa abin da ba zai iya ba.
نعم. فوكزه موسى فقضي عليه.
Sai Annabi Musa ya ce, ya za ka ɗora masa abin da ka san ya fi ƙarfinsa? Sai ya ce, wato kenan kai kake so ɗora maka, ba ruwanka da wannan, ko ka ƙyale ko kai ɗora maka. To wannan kalma da ya faɗa Annabi Musa sai ta fusata shi, sai ya dunkula hannu sai ya naushe shi. Wa kazahu, wato wakzi shine ake cewa naushi, mutum ya dunkula hannu ya duka da 'yan yatsu guda biyar, ake ce masa wato naushi. Idan da mari kuma sai a ce masa laɗimi ko safihi, a zabga mutum mari a buɗe tafuka, sunansa wannan laɗimi ko safihi. To idan da kuma duka ne da tafin hannu ba a fuska ba ko a ƙirji ko a baya, sai a ce darbi, ko duka da bulala ko da wani sai a ce darbi. Kowane nau'in aiki akwai sunansa a Larabci.
قال هذا من عمل الشيطان.
Annan Musa da ya duka don ya koya wa wannan wato Baƙibɗe hankali, da saboda ƙarfi da Allah ya masa wanda yake yake ta al'ada. Annabawa ƙarfinsu nan daban ne, ba irin ƙarfin mutane ba ne. To wannan dukan da ya masa sai ya zama ajalin wannan mutum, sai ya mutu. Sai ya ce, to wannan aiki da na yi ina cin aikin shaɗan, domin shi ne ya motso fushina har ne dukan da ya jawo haka. Duk da cewa wannan kisa da ya ba kisa ne na al'ada ba, kisa ne shibhul amdi. Mutum ya yi kisa da abin da al'ada bai saba yin kisa ba. Misalin mari bai fiye kashe mutum ba, naushi bai fiye kashe mutum ba. Don haka idan mutum ya kisa ta wannan hanyar, to kisa ne kamar za a ce na kuskure, ba da gangan aka yi shi ba. In duka aka yi da takobi ko harbi da bindiga, wannan shine an san da wani kisan aka yi niyya.
إنه عدو مضل مبين.
Wallahi shaidan magauci ne, mai batarwa ne, kuma mai bayyana ƙiyayyarsa ne ga mutane.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي.
Annan Musa ya ce, Ubangiji na, na zalunci kenan, na kashe mutum, Allah kai gafara gare ni.
فغفر له.
Take Allah ya ce ne maka gafara.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan gafara, shine mai rahama ga bayinsa.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Yace, Ubangiji, saboda wannan ni'ima da kai min, na yi kisan kai, a take ka gafarta min, daga yanzu ba zan ƙara taimakon wani mai laifi ba.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب.
Annabi Musa ya waye gari yana yawo cikin garin Fir'auna yana tsorace, ina sauraron za a yi kuma su kama shi.
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه.
Sai ga wanda ya nemi taimakonsa a jiya ina ƙara neman taimakonsa akan wani dai baki ɗan daban kuma.
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Annan Musa ya yunkura zai danki wannan mai wato mai zalunta tasa. Ina yin haka sai ce, a kai dai wato halakakke ne, mai bayyana halaka, mai bayyana taurin kai a wajen kashe mutane. To dama an daɗe ana neman wane ne wanda ya kisan kan jiya, sai gashi kuma shi da aka yi wancan masa da shi kuma gashi ya sake tona masa asiri.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟
Sai ya Musa, kana so kashe ni irin da kai kisan kai jiya? To dama ana ta neman labarin waye yayi kisan kai jiya, ba a ji ba, sai gashi an ji. Sai ya ɗauki wani labari ya je kai.
نعم. إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض.
Shi baka nufin komai sai dai ka zamo mai jabberanci da takadaranci a doron ƙasa.
وما تريد أن تكون من المصلحين.
Baka so ka zama daga cikin masu kyautatawa a cikin ƙasa.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى.
Sai ga wani mutum ya taho da sauri daga mafi nisan wannan gari, daga wanda suka ba da gaskiya daga mutanen Fir'aunu, ina sauri ya taho gurin Annabi Musa.
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Ya ce, ya Musa, lalle mutanen Fir'aunu sun samu labarin abin da kai, Suna can suna shawara za su yanke hukuncin su kashe ka. Saboda haka maza maza ka fita ka bar wannan gari, lalle ni ina cikin masu yin nasiha gare ka.
فخرج منها خائفا يترقب.
Annabi Musa ya fice daga wannan gari ina firgice da cewa kada a kama shi, kuma yana sauraron taimakon da Allah zai masa.
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Yace Allah ka tsira da ni daga mutane azzalumai. Ya fita ya tafi alƙaryar nan garin Madiyana, inda Annabi Shu'aibu yake. Tsakanin Madiyanu da Misra tafiya ce ta kwana 8.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Lokacin da Annabi Musa wato ya fuskanci daura da Madiyana, sai ya ce Ubangiji ina roƙonka shirye ni zuwa tafarkin da yake madaidaici, hanyar da za ta kai ni har zuwa cikin wannan gari. Allah sai ya aiko masa wani wato mala'ika ya dinga riko da hannun, ya kawo wani sanda, yan ƙaramin mashi, sai ya miƙa masa, sai ya kama, sai ya dinga bin sa, yana bin sa har ya sa shi akan hanya.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Lokacin da Annabi Musa ya je wato ruwan wata rijiya ta Madiyanu, sai ya samu mutane suna shayar da dabbobinsu a kusa da wata rijiya sananniya.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟
Ya samu wata wato wasu 'yan mata guda biyu da Safura'u da kuma Sharqa'u, su kuma suna kiwon dabbobinsu, amma su sun koma gefe ba sa cuɗanya da maza. Ce ku me sha'aninku ba kwa shayar da naku dabbobin?
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Sai suka ce mun ga maza sun yawa ne a gurin, mu kuma ba mu cuɗanya da maza, ba za mu je mu shayar da dabbobinmu ba sai mazan sun gama sun tafi, sannan sai mu je mu shayar da namu.
وأبونا شيخ كبير.
Kuma mahaifinmu dattijo ne mai girman shekaru.
فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalamu ya ga wato sanin ya kamata na wayannan mata da kamun kai irin nasu, ba sa cuɗanya da maza a cikin shayarwa, sannan sun koma gefe, ga kuma nutsuwa ga kamala. To sai ije ya samu wannan rijiya, bayan waɗanda mazan sun gama sha sun rufe ta, wanda an ce akwai wani murfi wanda ba a iya ɗaga ta sai mutum 10 sun haɗu suke ture wannan wato dutsen da yake kanta. Sai su ga ya sa hannu ɗaya ya ɗauke wannan dutse ya jefar da shi, shi kaɗai. Sai su gane cewa ga ƙarfa ne kenan. Ya ce ku je ku shayar. Suka shayar, suka shayar, suka shayar, suka ƙoshi, suka hora dabbobinsu suka tafi.
نعم.
Sannan bayan sun yi wannan, ya shayar da su, sai ya koma gefen bishiya, wata Samura, bishiyar farar ƙaya, sai ya zauna ya ce Ubangiji, ni mabuƙaci ne zuwa abin da za ka koro mun na abinci. Ya yi tafiya, ya gaji, ga gajiya ga yunwa.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Ɗayansu sai ta zo masa bayan ta je gida ta kai labari ga abin da ya musu, ga halinsa, ga karamcinsa, ga kamun kansa. Ta zo tana kunya, tana rufe kanta, tana nuna tana jin kunyarsa.
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Ta ce mahaifina yana kiranka ya saka maka ladan shayarwar da kai mana. Sai ya ce a ni ba zan je ba. Saboda me? Saboda ni ba na karɓar, mutanen gidan wanda ba ma karɓar lada akan aikin alkhairi da muka yi. Ta ce a ba haka ba ne, ya dai ce dai ka zo na so ya ganka. To sai suka tafi, da suka tafi tana gaba yana bi, iska sai ta dinga kaɗa zaninta da ƙasa, sai ya zama yana ganin kamar wato maƙyangyamar ƙafarta. Sai ya ce mata dawo baya, ni in wuce gaba, in zan yi dama ki gaya min da baki, zan yi hagu ki gaya min da baki. To nan ma ta ƙara ganin amanarsa da kuma kamun kansa.
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Lokacin da Annabi Musa ya je masa, sai ya ba shi labarin dukkanin abin da ya faru.
قال لا تخف.
Ga irin yadda abin da ya faru a kaina, na kuskuren da ya faru a Misira, na gudo nan ana nema na za a kashe ni.
نعم.
An sa 'yan cigiya. Sai ya ce to kar ka ji tsoron komai, yau ka tsira.
نجوت من القوم الظالمين.
Ka tsira daga mutane azzalumai. Sai ya samu cewa za a ci abincin dare, sai ya ce zauna mu ci abinci da kai. Annabi Musa ya ce ai ni ba na cin abincin, ba zan ci ba saboda ina tsoron kada ya zama ladan abin da na yi ne. Sai ya ce a'a, ai mu mutane ne wanda mun saba karamcin ciyar da baƙi. Wannan al'adar mu ce, ba wani abu ne ba. To sai ya zauna sai ya ci abincin tare da shi.
قالت إحداهما يا أبت استأجره.
Sai ɗayan su da ce ya baba, ina baka shawarar ka nemi ya shayar maka da wayannan wato dabbobi naka.
إن خير من استاجرت القوي الأمين.
Domin haƙiƙa shi ne mafi alkhairi daga dukkanin wanda za ka ɗauka ka ba shi lada ya sha maka dabbobin nan, domin shi ƙarfa ne, sannan mutum ne mai amana. Ta faɗi ƙarfinsa don ta ga yadda ya sa hannu ɗaya ya jefar da wani ƙaton dutsen da sai mutum 10 ne suke iya matsar da shi daga yadda yake. Ta ce amini ne shi domin ta ga tana tafiya iska na kaɗa rigarta da ƙasa, ya ce ta koma baya. Ta ba shi wannan shaida guda biyu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تاجرني ثمانية حجج.
Shi kiwon dabbobi wata sunna ce daga sunnonin annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa ma min nabiyyin illa wa qad ra'al agnama, babu wani annabi face sai da ya kiwon dabbobi. Sai ce wala anta ya rasulullahi, har kai ya rasulullahi kai kiwon dabbobi? Ce kuntu ar'aha ala qararida li ahli Makkata, na kasance ina wa mutanen Makka kiwon dabbobi, suna bani yan kwabbai na ladan kiwon da nake musu. Ba wani annabin da bai taɓa yin kiwo ba. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara ba su kiwon dabbobi, ya ga tausayinsu da jin kansu akan dabbobi kafin ya ba su kiwon mutane, ya ga amana su da jin kansu akan mutane.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تاجرني ثمانية حجج.
Lokacin da wato ya ga Annabi Musa ya shiga kuma ya sunkuyar da kansa, sai yana jin kunyar kasancewarsa tsakanin ga wato 'yan mata 'yan Annabi Shu'aibu, kuma ga Annabi Shu'aibu a gabansa, kuma ga shi kuma sai ya sunkuyar da kansa. To sai ya ga wato kamewarsa da kuma cewa kenan akwai kwaɗayin ya aura masa ɗaya daga 'ya'yan nasa. Sai ya ce to in kana so zan aura maka waɗannan ɗaya daga 'ya'yan nan nawa guda biyu, bisa sharaɗin sadaƙin shine kai min kiwon dabbobi na shekara 8, sadaƙin kenan.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
In ka cika daga shekara 8 ka yi shekara 10, to wannan kuma wani ihsani ne daga gare ka.
وما أريد أن أشق عليك.
Amma fa ni ba na son tsananta maka.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Sai in Allah ya yarda za ka sami ni daga cikin managartan bayi masu cika alkawari.
قال ذلك بيني وبينك.
Annan Musa ya ce wannan abu ne tsakanin ni da kai, maganar lokaci.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Ɗayan biyun nan daga cikin lokacin nan guda biyu, ko shekara 8 ko 10, duk wanda na yi babu shishigi a gare ni.
والله على ما نقول وكيل.
Allah ne wakili kan abin da muke faɗa da ni da kai. Shikenan, bisa wannan alkawari sai ya zama an ƙulla aure. Annabi Shu'aibu ya ɗaura masa, ya tabbatar da wannan aure, aka ba shi ɗaya daga waɗannan 'ya'ya guda biyu. An ce ita Safurawun aka ba shi, wato sai aure ta, ya tafi da ita. Kuma da aka tabbatar da wannan aure, a lokacin Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam shi yake ɗauke da sanduna na annabawa. Sai ya ɗauko wani sanda wanda zai bai wa Annabi Musa don ya ji daɗin kiwon da zai ba shi na dabbobi. Da ya taɓa ɗauko sandunan nan, sai hannunsa ya faɗa kan sandan Annabi Musa, Annabi Adamu. An ce sanda ne da aka same shi daga wata bishiya ta As, daga bishiyar aljanna. Ina cikin jimlar sandunan da abin da Annabi Adamu ya sauko da shi daga aljanna, kuma da shi ne Annabi Musa yake sarrafa wannan mu'jiza da yake da sandan da yake hannunsa. To sai ya bashi, ya zama da shi wannan kiwon, kuma da shi yake abubuwan da duk ya dinga yi.
أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Ashe kenan irin yadda yake a wancan lokaci har yanzu ma shine cewa sadaki ba lallai sai an kawo kuɗi an bayar ba, za a iya ba da wani abin da yake lallai ba kuɗin ba. Annabi Shu'aibu ya yarda ya ba da sadakin wato aure tsakanin yarsa da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, shi ya ɗauki nauyin sadakin. Wanda Allah in ya ga dama ya ba ta kuɗi, in ya ga dama ya ba ta tumaki, in ya ga dama ya ba ta shanu, in ya ga dama ya ba ta gida. Ana yin sadaki da abubuwa ta hanyoyi daban-daban, ba lallai sai da kuɗi ba.
نعم. أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي.
Eh, na'am.
والله على ما نقول وكيل.
Allah shine wakilin abin da muke faɗa ni da kai.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Lokacin da Annabi Musa ya cika wannan alƙawari, shekara 10 nan ita ake masa zatanta saboda ihsanin annabawa.
Sai ya tafi da iyalin nasa. Ya tafi a cikin can wajen tafiyar tasa, sai ya hango wani dosanan wuta, ya ga wani jazir daga nahiyar gabas gabas da shi. Sai ya ce, to ni fa na hango alamar dosanan wuta, zan je wajen inda nake ganin alamun hasken nan, dan zan zo da abin da ke na alkhairi, ko dai in zo da wani dosane na wuta, ko kuma in samu abin da za mu dinga samun jin ɗumi daga gare shi, ko in samu wani alkhairi inda nake ganin alamun wutan nan.
فلما أتيها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Sanda fa Annabi Musa ya je gefen wannan wadi, wannan zaza daga ɓangaren sa na dama, a wannan guri mai albarka, gurin ya zama ya samu albarka domin Allah ya yi zance da Annabi Musa a wannan gurin, a kusa da wata bishiya, bishiyar ƙododo ko kuma bishiyar nama-nama. A nan sai Allah subhanahu wataala ce, ya Musa, haƙiƙa lamarin ni ne Allah rabbul alamin.
وأن ألق عصاك.
Allah ya ce, jefar da wannan sandan da yake hannunka.
فلما رئيها تهتز كأنها جان ولي مدبرا ولم يعقب.
Annabi Musa yana ganin wannan sanda ya tashi gabansa, ina walƙawa, yana kaiwa yana kawo, kai ka ce bakin aljan, sai jirka a gujerar tsoro, ya kasa dawowa ba.
يا موسى أقبل ولا تخف.
Allah ya ce, ya Musa, dawo, kar ka ji tsoron wannan.
إنك من الآمنين.
Wallahi kana cin amintattu.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء.
Sanya hannunka kuma a cikin aljihunka, zai sake fitowa fari fat, ba da fari na albaras wanda ya same shi ba.
واضمم إليك جناحك من الرهب.
Kuma da ka tsorata baka buƙatar wannan hasken, ka sake sa wannan hanyar naka ka makale, za ga wannan hasken ya mutu.
فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه.
To waɗannan hujjoji guda biyu, da sarrafa wannan sanda da sarrafa hannu a gurinka, shine hujjoji guda biyu da muka baka ka je da su zuwa Fir'auna da mutanensa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wallahi su sun kasance mutane fasikai.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Yace, ya Ubangiji, ni fa na kashe musu wani baki ina gudun kar su kama ni su kashe ni saboda wannan.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني.
Dan uwana Haruna ya fi ni bayyana harshe, ya fi ni zaƙin harshe, ka aike ni da shi mu tafi dan ya zama taimake na dan su gaskata mu.
إني أخاف أن يكذبون.
Hakika ne ina jin tsoron kar su karyata ni.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا.
Allah ya ce da sanda za mu karfafi dantsanka da dan uwanka Annabi Harunu, za mu sanya muku rinjaye a kansu, ba za su iya saduwa da zuwa gare ku da abin da yake mummuna ba.
أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Da ku biyun nan da wanda ya bi ku, ku za ku yi rinjaye kansu.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفتري.
Lokacin da Annabi Musa ya je da ayoyi bayyanannu ga Fir'aunu, sai suka ce wannan bai kasance ba sai tsafi ne abin kirkira.
وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Suka ce ba taɓa jin irin wannan ba a cikin iyayensu na farko.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدير.
Annabi Musa ya ce, Ubangiji na shi ne masani da wanda ya zo da gaskiya, wanda ya zo da gaskiya daga ubangijinsa, da wanda kyakkyawa mu kuma za ta kasance a gare shi.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري.
Fir'aunu yake cewa, ya ku mutane na, ya ce bai san suna da wani Allah da ya cancanci bauta ba in ba shi ba.
فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Ya umarci wazirinsa Hamana, ce Hamana ya je ya gina masa sauran bene dogo wanda zai hau zai yaƙi da ubangijin Annabi Musa, dan yana zaton Annabi Musa dai yana cikin marasa gaskiya.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Fir'aunu da rundunarsa suka yi girman kai a doron ƙasar Misra ba da haƙƙi ba, suka tabbatar da cewa suna zaton cewa su ba za su dawo zuwa Ubangiji ba.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم.
Sai muka kama shi da shi da rundunarsa, muka jefa su a cikin kogin Maliya.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ka duba ku gani ya ƙarshen azzalimai ya kasance.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
Muka sanya Fir'auna da mutanensa shugabanni da suke kira zuwa shiga wuta.
ويوم القيامة لا ينصرون.
A ran alkiyama ba za a hana musu azabar Ubangiji ba.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة.
Muka biyan musu da tsinuwa a cikin wannan gida na duniya.
ويوم القيامة هم من المقبوحين.
A ran alkiyama su suna da ababen nisantawa ga barin rahamar Allah.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura bayan mun halakar da tsariku gabaninsa, mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da wasunsu. Muka ba shi Attaura tana mai ganarwa gare shi da kuma shiriya a cikinta da haske da rahama daga Ubangiji don su dinga samun wa'azantuwa.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر.
Ya sallallahu alaihi wasallama, baka gefen nan na yammaci da sanda muka yi wahayi ga Annabi Musa, muka yi masa wahayin abin da muka yi masa.
وما كنت من الشاهدين.
Baka daga cikin wanda suke halartattu ga sanda aka yi wannan abin, balle ka sani har kuma ka ba wani labari, ba da mu baka labari ba.
نعم. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر.
Sai dai mu ne muka faru waɗansu al'ummatai bayan Annabi Musa, sai shekaru suka tsawaita gare su.
وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا.
Ba kasance kana zaune a kusa da mutanen Madiyanu ba sanda kake kana karatun ayoyinmu a gare su.
ولكننا كنا مرسلين.
Duk baka san wannan ba, balle ka ba da labari. Sai dai muka kasance mu ne muke aiko maka wannan ta hanyar wahayi, muke sanashe ka.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا.
Ba ka gefen dutsen Ɗuru sanda muka gana da Annabi Musa, muka zance da shi, muka bashi Attaura.
ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Sai dai mun aiko ka dan ka zama rahama, dan rahama ne kai daga Ubangijinka, dan ka dinga gargaɗi ga mutane waɗanda wani manzo gabaninka bai zo musu ba, su ne mutanen Makka, dan su dinga wa'azantuwa.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Wato Ubangiji yake cewa dan kada ba dan kasu ce, Ubangiji, me yasa baka aiko mana manzo ba da zai kira mu zuwa imani da kai, mu zama daga cikin muminai, mu ba da gaskiya da shi? To ba dan haka ba da Allah wato ba zai aiko musu da manzon ba, kuma in yi haka sai gaggauta musu azaba. Amma dai yake hanzarin su, sai ya aiko musu da manzo kuma balarabe daga cikin su.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى.
To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je musu da gaskiya daga gare shi, sai suka dinga cewa kuma me yasa ba a ba shi irin abin da aka ba Annabi Musa na sanda da hannu ba?
أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل.
Allah ya ce da za su gaya maka haka, iyayensu da aka ba Annabi Musa abin da suke faɗa din ba kafircewa suke da shi ba?
قالوا ساحران تظاهرا.
Iyayensu ba suka dinga cewa Annabi Musa da Annabi Harunu matsafa ne, suka dinga taimakawa junansu ba?
وقالوا إنا بكل كافرين.
Iyayensu ba Ba cewa suka dinga yi ai su duk sun kafirce ma da annabawa baki ɗaya ba?
كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Ce ne musu ku zo da wani littafi wanda yake wato daga Ubangiji, ku kawo shi, wanda yake mafi shiriwa daga talifan nan guda biyu, sai in bi shi in kun kasance masu gaskiya cikin faɗin ku.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
In ba su amsa maka ba ya sallallahu alaihi wasallam, to ka sani fa suna bin son zuciyarsu ne a cikin kafirci kawai.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Ba mafi bacewa daga tafarkin gaskiya daga wanda ya bi son zuciyarsa ba daga shiriya daga Ubangiji ba.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah ba ya shirya mutane kafirai.
لعلهم يتذكرون.
Wani abin sha'awa kuma daga wato abin da yake ƙara tabbatar da gaskiya ta Alƙur'ani, har yanzu wannan rijiya fa tana nan, rijiyar nan ta Madiyana ta mutanen Annabi Shu'aibu tana nan a Madiyanu din, kuma a irin shakalin da Allah subhanahu wataala yake ba da labarin waɗannan dubban shekaru, har yanzu rijiya tana nan kuma ana amfani da ruwan da ke cikinta a Madiyanu. Kuma wato bayan waɗannan shi kuma Annabi Shu'aibu din ina nan, kabarin shi yana nan a gurin ake kiransa Wadi Shu'aib a cikin Jordan. Dogon wato za a kabarin nasa tsawon ya isa ƙwarai da gaske, kwatankwaci dai ka ce kamar daga Farkon katanga daga gabas zuwa yamma, tsawon kabarin nasa. Irin wannan idan ana karanta Alkur'ani ina ba mu labarin gasu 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 gasu, ina daga cikin abin da yake wato zai ƙara imanin mutum. In Allah ya baka iko, ya baka dama ka ji ka ga kuma abin da Alkur'anin ya faɗa, ka gan shi ganin idonka, kuma ya ƙara tabbatar maka da gaskiya Alkur'anin, kai ma ka gani.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun bayyana musu faɗin Alkur'ani dan su dinga wazantuwa.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Wanda muka ba su Alkur'ani gabaninsa, su suna ba da gaskiya da shi.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به.
In ana karanta Alkur'ani gare su, sai su dinga cewa sun ba da gaskiya da shi.
إنه الحق من ربنا.
Wallahi Alkur'ani gaskiya ce tabbatacciya daga ubangijinsu.
إنا كنا من قبله مسلمين.
Hakika sun kasance gabanin sama masu ba da gaskiya ne da Ubangiji.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا.
Wayannan ne ake ba su ladan su marra biyu saboda juriyarsu.
ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Suna ajiye abin da yake wato kyakkyawa a gurbin mummuna, sannan suna cewa daga abin da muka rubuta musu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Idan sun ji abin da yake na rudi kamar zagi da suka, sai su dinga bijirewa gabarin kafirin, suna cewa aikin mu sakamakon sa ya tabbata gare mu, na kuma ya tabbata gare ku.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Kubuta da gare mu ta tabbata zuwa gare ku, mu ba ma shiga hanya ta wanda suke san Ubangiji ba.
إنك لا تهدي من أحببت.
Hakika ya sallallahu alaihi wasallama, ba ka da ikon shirya wanda Allah bai rubuta masa shirya ba, amma kana da ikon da zaka kirawo kowa zuwa shirya. Amma in ka kira kowa zuwa shirya, ba kuma wanda zai shirya ɗin sai wanda Allah ya riga ya rubuta masa shiryar. In Annabi sallama zai kirawo mutumin da Allah bai rubuta masa shirya ba, to ba zai shirya ba. In kuwa Allah ya rubuta mutumin nan shirya, in manzo Allah ya kira shi sai ya amsa. Ya ga Abu Lahabin nan, manzo Allah ya kira shi amma bai amsa din ba, bai amsa masa ba, saboda ba a rubuta masa ba. Saboda haka Allah yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Shi yana shiryawa zuwa tafarkin madaidaici, amma abin da baya yi shine halittar shirya. Allah ne kadai mai halittar shirya. Shi kuma manzon Allah mai kira ne zuwa shirya.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Sai dai Allah yana shirya da wanda ya ga dama.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ne masani da shiryayyu daga bayansa.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Mutanen ka suke cewa in sun bi shirya tare da kai, za a dinga fyauce su da sauri a daga cikin ƙasarsu.
أولم نمكن لهم حرما آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
Allah ya ce da za su dinga faɗan haka, ba su ga cewa mu ne wanda muka ba su harami amintacce ba, ba a kawo musu hari, ba a kashe kowa gaban kusa da su a cikin wannan harami, kuma sannan ana ɗebo arziki daga ko'ina ana kawowa cikin wannan gari cikin amana.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ana kawo musu ɗan itaciya daga ko'ina daga duniya, sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan ni'imar da Allah yake musu.
وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا.
Lallai ai mun aiko zuwa alƙarya so da yawa wanda zai zama sun kafirce a cikin zamanin rayuwarsu, sai ya zama waɗancan nan gidajensu ne, ga sunan gidajen suna nan, amma kuma Allah ya shafe waɗanda suke zaune a cikin gidajen, an kashe su sai gidajen kawai. Kai ka ce ba taɓa zama ba sai zama ƙanƙani a cikin waɗannan gidaje.
وكنا نحن الوارثين.
Allah ya ce mun kasance mu ne magadan waɗannan mutane bayan mun halakar da su.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا.
Allah ya ce bai kasance yana aiko yana halakar da mutanen alƙarya da zalunci ba, har sai ya aiko manzo zuwa wato rayuwar wannan al'ummar, ya kira su zuwa ba da gaskiya da ayoyi mai karanta musu su ji su da kunnuwansu.
وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Mu kasance muna halakar da mutanen alƙarya ba sai dai idan mutanen ta sun kasance suna zalunta kawukansu da kafirci.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها.
Duka abin da aka ba ku kuma kankantarsa rayuwa ne kaɗan na rayuwar duniya da ƙawarta.
وما عند الله خير وأبقى.
Abin da ke ga Allah na lada shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankalta ku ba da gaskiya?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا.
Yanzu wanda muke masa alƙawari kyakkyawa shine aljanna, zai gamu da wannan kyakkyawan sakamako, ya zama misalin kamar da muka jiyar da shi daɗi a rayuwar duniya, sannan wannan daɗin kuma wato ya kau bayan mutuwarsa.
ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Sannan kuma shi kasance daga ababen halartarwa cin azaba a ran alkiyama.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata ran da ake kiransu, Allah yake kiransu, ina cewa yana abokan tare da kuke cewa abokan bauta ne tare da ni, ji Ubangiji.
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا.
To sai waɗanda faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansu sai dinga cewa ya Ubangiji, waɗannan su ne muka batar da su irin yadda su ma suka bata da kansu.
تبرأنا إليك.
Ya Ubangiji, mun kuɓuta zuwa gare ka.
ما كانوا إيانا يعبدون.
Suka ce ba su kasance suna bauta, ba sun kasance suna bauta gare su ba ne.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم.
Aka ce ku kirawo gumakan naku, suka kirawo su amma ba su iya amsa musu da komai ba.
ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Suka ga azaban nan ta Ubangiji suka dinga cewa ina ma a ce sun shirye zuwa gaskiya.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Ka ambata ran da Allah yake kiransu yana cewa da su da me kuka amsa wa manzanni sanda suka kirawo ku zuwa ba da gaskiya da ni?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
A ran nan sai labarai suka mukance gaburansu, a wannan rana ba sa iya tambaye junansu komai saboda tsoron Ubangiji.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Amma wanda ya tuba daga shirka, iba da gaskiya da Ubangijin, sai aikata aiki kyakkyawa, wannan ana ƙaunar ya kasance daga cikin marabauta.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Ubangijinka ne yake halittar dukkanin abin da ya ga dama, yake zaɓin abin da ya ga dama daga halittarsa.
ما كان لهم الخيرة.
Su mushrikai bai kasance suna da zaɓi akan kansu ba.
سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Ubangiji ya girmama tsarki ya tabbatar masa gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ubangijinka yana sane da abin da zakatan suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa na ayyukansu.
وهو الله لا إله إلا هو.
Shine Allah da babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai.
له الحمد في الأولى والآخرة.
Godiya ta tabbata gare shi a cikin duniya da lahira.
وله الحكم.
Hukunci tabbatacce ya tabbata a gare shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku dan ya saka muku ayyukanku.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Ce ne ku bani labari idan Ubangiji ya sanya muku dare shine wato tabbatacce har abada a cikinku, wani Allah kuke da shi wanda zai kawo muku haske ba Ubangiji ba?
أفلا تسمعون.
Me yasa ba ku jin wa'azi jin karɓa?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه.
Ce ne ku bani labari in Allah ya zo muku da wuni ya zama shine wato titir a cikin ku har tashin alkiyama, aka daina yin daren, wani Allah ne ba Ubangiji wanda zai kawo muku dare wanda za ku dinga samun sutura a cikinsa?
أفلا تبصرون.
Dan bai ba ku ganin wannan ku ba da gaskiya da Ubangiji?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ina daga rahaman nan ta Ubangiji da ya sanya muku dare da rana don ku dinga samun nutsuwa a cikin daren, ku dinga nema daga fifikon Allah kuma a cikin wuni don ku dinga gode wa nemominsa.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ka ambata ran da yake kiransu yana cewa ina abokan tarayya da kuke riya cewa ababen bauta ne tare da Ubangiji?
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Muka fito daga kowace al'umma annabinta wanda zai shaida a kanta, muka ce da su ku zo da hujjarku akan abin da kuke da'awa na shirkantawa da Ubangiji. A ran nan suka tabbatar da cewa ba wani Allah da ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Abin da suke kirkira na bauta wani Allah a ran nan kuma ya kau gaburansu.
إن قارون كان من قوم موسى فبغي عليهم.
Wallahi Ƙarunu ya kasance yana daga cikin mutanen Annabi Musa, wato dan ammasa ne ko kuma dan halarsa ne. Ya ba da gaskiya da Annabi Musa, amma kuma sai shi shigi a kansu da girman kai da yawan dukiya.
وآتيناهم من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Sai muka ba shi daga taskoki na abin da mabuɗan wato sito-sito ɗin kawai Wurin ajiye dukiyar tasa suna nauye jama'a ma'abota adadi da ƙarfi. An ce wato makullan inda yake ajiye dukiyoyin nasa sai mutum 10 sun haɗu za su yi ɗiban waɗannan makullan. Aka ce ma mutum 40. Yawan makullai kawai da nauyinsu na wato inda za a buɗe inda ake ajiye dukiya sai mutum 20 sun haɗu za su ɗauka. To ya kuma yawan dukiya da ke cikin waɗannan ɗakuna?
إذ قال له قومه لا تفرح.
Lokacin da mutanen suke cewa da shi, kada ka dinga farin ciki, farin cikin girman kai da alfahari da wannan abin da Allah ya baka.
إن الله لا يحب الفرحين.
Wallahi Allah baya son masu alfahari da abin da Allah ya ba su ga mutane.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Suka yi masa shawara suka ce ka nemi abin da Allah, wato ka nemi gidan lahira da wannan dukiyar da Allah ya baka, amma tare da haka kar ka bar rabonka na daga duniya, shi ma ka nema, ka nemi duniyar kuma ka nemi lahirar.
وأحسن كما، نعم، وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Ka kyautata wa mutane irin yadda Allah ya kyautata maka, kar ka dinga neman ɓanna a bayan ƙasa da saɓanni da kaucewa gaban Ubangiji.
إن الله لا يحب المفسدين.
Wallahi Allah baya san maɓannata, yana hukuba gare su.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Ƙaruna ce ai wannan dukiya da aka bashi an bashi ita ne bisa dama ya san ya cancance ta.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Shi Ƙaruna an ce dama shi ina cikin malamai na mutanen Annabi Musa, mabiyi ne, ina cikin Banu Isra'ila wanda sun ba da gaskiya da Annabi Musa, amma kuma aka lallabo aka zo aka bashi kuɗi, aka nuna masa abin duniya duk da wannan abin duniya da yake da shi, amma aka sake nuna masa wani aka ce gashi za a bashi, ya yi muguwar addu'a kan Annabi Musa, kuma ya karɓa ya yi wannan muguwar addu'ar kuma ga abin da Allah ya masa.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا.
Shin bai san cewa Allah ne mafi ƙarfi a gare shi ba? Shi ne ya halakar da wanda ke gabansa na alƙaryatai, ya halakar da wanda suka fi shi ƙarfi, suka fi shi yawan tara dukiya ba?
ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Su mujrimai ba a tambaye su kan zanubansu a wannan rana.
فخرج على قومه في زينته.
Sai ya fito shi Ƙaruna a cikin mutanensa a cikin adansa da kwalliyarsa. Ina mai alfahari da wannan abin da Allah ya bashi.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ya fito ya sa kayan zinare da alhariri akan dawaki da alfadarai, an caɓa musu ado. Waɗanda suke nufin duniya da aikin suka dinga cewa ina ma a ce mu muke da irin abin da aka ba Ƙarunan nan. Kai, Ƙarunu ya kasance ma'abocin rabo mai girma. Suna jin daɗi, suna ganin burgewa da wannan abin da yake yi.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا.
Su kwaɗanda aka ba su ilimi na abin da wato Allah yake da shi na wa'azi suka ce kai canku, ai ladan da Allah ya tanadar wa muminai a cikin aljanna ya fi wannan abin da kuke kallo na Ƙarunu ga wanda ya ba da gaskiya aikata aiki kyakkyawa.
ولا يلقيها إلا الصابرون.
Ba kowa ake ba wannan kyakkyawan sakamako ba sai masu yin juriya a cikin biyayya Allah da barin sabansa.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Sai muka kisfe ƙasa da wato shi da gidan Ƙarunan da shi kansa, muka kisfe ƙasa da shi.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Allah subhanahu wata'ala ya wani abin mamakin da wato ba taɓa ganin sa a wannan lokaci ba. Ga gida ana ganin katafaren gida, abin da ke cewa da shi kasiri, wato babban gidan da yake masarauta ce guda, kawai ana kallo shi a ƙasa tana haɗiye wannan gida, ina nutsewa a ƙar, kai ka ce jirgin ruwa irin a ce ya lalace an fasa shi, ina nutsewa a ruwa. Haka aka dinga ganin wato Ƙarunan da shi da duk abin da yake cin wannan gida da dukiya suna nutsewa a ƙarƙashin ƙasa. Kowa yana kallo, ba wanda ya sai ya tare wannan kisfe wanda ake a wannan lokacin. Saboda haka wato addu'a da ya yi mummuna ga Annabi Musa ina cikin abin da ya ja masa wannan mummunan sakamako da ya samu. To saboda haka a kullum ba a san taimakon azzalimi, saboda wannan addu'a da ya yi baƙa mummunan addu'a ga Annabi Musa kamar taimako yake akan zalunci. Annabi Musa annabi ne na Allah, kamata ya taimaka masa da addu'a kyakkyawa da abin da ya kamata, amma a buɗe baki a ce za masa baƙar addu'a, to ana taimako ne akan zalunci. Annabi Musa zuwa yana yaƙi da zalunci, Ina yaƙi da bautar wani Allah, to bai kamata a masa muguwar addu'a ba. To duk mutumin da wato zai taimaki wanda yake abin da yake a kansa ɗin nan zalunci ne, to yana aiki ne irin aikin Ƙaruna. Saboda haka wannan kowa zai iya shiga ciki. Da misalin masu shari'a, alƙali ya tabbatar da mutum ba mai gaskiya ba ne, amma ya dabara ya taimake shi, ba shi gaskiya a kan ƙarya, to ya yi aiki irin aikin da Ƙaruna ke, ya taimaki ƙarya, ya taimaki zalunci. Lauya ya zo ya lauyanci, ya taimaki wanda ya tabbatar maƙaryaci ne, ba shi da hujja, ya zo ne masa lauyancin ƙarya, ya ba shi hujja, ya rinjayar da gaskiyarsa, shi ma wannan ya taimaki zalunci, ya yi aiki irin abin da Ƙarunan nan ya yi. Allah zai iya masa abin da ya wa Ƙaruna. Saboda haka duk abin da yake an san ba gaskiya ba ne, to kada a taimake shi. Wanda kuma ya taimaka, to ya yi aiki irin abin da Ƙaruna ya yi, kuma Allah zai iya ba shi sakamako irin abin da ya wa Ƙaruna shi ma.
فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله.
Lokacin da Ƙaruna ake nutsar da shi a cikin ƙarƙashin ƙasa da shi da gidansa, ba a samu wasu jama'a da suka zo suka iya tsamo shi, suka iya hana Allah ya masa wannan nutsarwar ba.
وما كان من المنتصرين.
Shi kuma a karan kansa bai iya taimakon kansa ba.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس.
Sai ga waɗanda aka waye gari, suka waye gari a jiya suna gurin cewa ina ma su ne da gidan da Ƙaruna yake da shi da dukiyarsa.
يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر.
Suna cewa yi mamaki, domin Allah ashe shi ne sarkin da yake yalwata arziki ga wanda ya ga dama dan ya gwada shi. Ashe wannan abin da Allah ya ba Ƙaruna da dama dan ya jarraba shi ne, shi ne kuma yake takura arziki ga wanda ya ga dama ya hana shi da ya jarrabe shi. Ashe arzikin nan da ya hana mu, bai ba mu abin da ya ba Ƙaruna ba, ashe jarraba mu yake yi, shi ma da aka ba shi jarraba shi ake yi.
لولا أن من الله علينا لخسف بنا.
Ashe wannan hanin da Allah ya mana ashe baiwa ce. Ba dan Allah ya baiwa gare mu ya hana mu abin da ya ba Ƙaruna ba, da ya ba mu ya sa muna tare da shi, da tuni an kisbe tare da mu.
ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Yi mamaki, domin hakika lamarin kafirai ba sa rabauta.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Wancanan ka gidan lahira ba ma sanya ta ga, wato ba ma sanya gidan lahira ga waɗanda ba sa nufin ta'adi ko ɓanna a cikin rayuwarsu.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga mabota tsoron Allah.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Wanda ya zo da kyakkyawar kalma, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina da lada 10 daga faɗarta guda ɗaya.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Wanda kuka zo da kalma mummuna, ba za a saka wa masu faɗan mummuna guda ɗaya ba sai da abin da suka aikata guda ɗaya.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara begen Maka, yana Madina, amma kuma Allah ya sa masa kuma aka juyo da tunaninsa zuwa begen mahaifarsa inda cibiyarsa take. Sai Allah yake cewa da shi, ka yi haƙuri, sarkin da ya kaddara maka sauka zuwa Madina, to mai iko ne kan ya sake dawo da ke zuwa mahaifarka.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Ce ne Ubangiji na shine masanin wanda ya zo da gaskiya da wanda ya kasance cikin bata bayyananne.
ما كنت ترجو أن يلقي إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Ba ya kasance ba ya sallallahu alaihi wasallama kana kwaɗayin a jeho maka Alƙur'ani, sai dai Allah ya baka shine dan rahama daga Ubangijinka.
فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Kada ka zama mai taimako ga waɗanda su ba da gaskiya ba.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Kada su kawar da kai ga wurin ba da gaskiya da ayoyin Allah bayan an saukar da su zuwa gare ka.
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Kai ta kira zuwa kaɗaita Ubangijinka da bautarsa, kada ka zama daga cikin masu tara wani a cikin bauta da Ubangiji.
ولا تدع مع الله إلها آخر.
Kada ka bauta wani Allah daban tare da Ubangiji.
لا إله إلا هو.
Ba abin bauta da gaskiya sai Ubangiji.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Kowane abu halakakke ne sai zatin Allah subhanahu ta'ala.
له الحكم.
Hukunci tabbatacce ya tabbata a gare shi.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku ne ya saka muku aikin ku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام ميم.
Ina daga abin da ke ce masa husnul insijami, wato kyan dangantaka, kyan alaka da Allah yake sakawa tsakanin ayoyin Alkur'ani da ayoyin. Za a ga yanzu nan mun gama suratul Qasas. A cikin wannan sura Allah ya rufe wannan, ya mata khatimi da cewa kullu shay'in halikun illa wajhahu.
Kowane abu halakakke ne shi zatin Allah. Ma'ana kar ka amince da kowa, kar ka dogara da kowa sai Ubangiji subhanahu wataala. Tsantsar tauhidi, Allah yana ɗora mutane kan tsantsar tauhidi. To da Allah ya rufe wato wannan aya da wannan kira da yake mana na kasantuwa tare da shi khalisan mukhlasan, to kuma sai ya buɗe wannan sura kuma da suratul Ankabut. Me Ankabutu? Gizo gizo. Wato kenan duk mutumin da ya jingina ga wani 100% ya ce wannan ya jingina rayuwarsa ga wannan, ya ajiye Ubangiji subhanahu wataala, to wannan daidai yake da wanda yake da gidan gizo gizo. Yana gizo gizo, ya gidan gizo gizo ko yana wanda yake ɗauka ce gidansa. To wanda ya saki Allah ya jingina da wannan Allah, to daidai yake da wanda ya siya ɗau gidan gizo gizo shine gida a gare shi. Me zai masa? Zai kare masa zafi? Zai kare masa ruwan sama? Zai kare masa zafin sanyin January? Ba abin da zai masa. To duk mutumin da ya saki Allah ya aminta da wani Ubangiji ya jingina da shi, to daidai yake da wanda ya mai da gidan gizo gizo shine gida gare shi. Wannan ko ya aminta da Allah, to ya aminta da ƙarfin da babu ran da zai kare, ba ran da za a ga wallansa. Eh, Allah ka ba mu albarkacin mutawakkilu ne zuwa gare ka.
ألف لام ميم.
Allahu a'lamu bihi.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Yanzu mutane suna zaton cewa za a ba su lafiya kalau, ba za a dinga jarraba su ana musu fitance-fitance daga Allah ba, dan kawai sun ce sun ba da gaskiya shi kenan sai a ƙyale su, ba za a dinga gwada su da ibtila'atu, musibobi daga Ubangiji ba. Allah ba zai haka ba. In dai ka imani, to sai ya jarraba imanin naka.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Wallahi mun jarrabu waɗanda suke gabanin su, da sannan Allah zai bayyana masu gaskiya cikin imaninsu, kuma zai bayyana makaryata cikin imaninsu.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا.
Ko kuma waɗanda suke aikata shirka suna zaton za su tsere mana ne, in ji Allah.
ساء ما يحكمون.
Kai wallahi wannan abin da suke hukuntawa ya munana.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Wanda ya kasance yana tsoron gamuwarsa da Ubangiji, wallahi alƙawarin gamuwarsa da Allah abu ne mai zuwa, babu shakka cikin zuwansa, sai ya tanadi na ne aiki kyakkyawa don samun kyakkyawa a cikinsa.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin maganganun bayansa, masani da halayensu.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه.
Wanda yake jihadi, yake aiki don ƙoƙarin gyaran kansa, sakamakon jihadi nan da yake yi mai amfanin kansa ne.
إن الله لغني عن العالمين.
Wallahi Allah mawadaci ne gabarin halittu baki ɗaya.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم.
Wanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, za mu dinga kankare musu miyagun ayyukan nan nasu.
ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Kuma wallahi za mu saka musu kyakkyawan abin da suke aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun yi wasiya ga mutum da kyautatawa wato iyaye da biyayya gare su.
وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Kuma idan da iyayen nan za su yi jayayya da kai su tirsasa ka akan ka shirkanta abin da baka da ilimi da shi akan Allah, to kar ka bi su a cikin wannan umarnin da suka baka. Amma umarnin da ba wannan ba, lalle ka bi su akan sa.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Shine fasara wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasara ta da cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Dukkanin wata biyayya ana yin ta ne ga kowa a cikin wanda duk zai ba da wannan umarni, ko uba ne ko uwa ce ko dukkanin wanda yake ma abocin ba da umarnin, to ba a masa biyayya sai a cikin abin da yake na bin Allah. Amma in sabon Allah ne, ba za a bi shi akan wannan ba. Eh.
إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Makomarku ta tabbata gare ni, zan dinga labarta muku da abin da kuke aikatawa kuma na saka muku.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, za mu dinga shigar da su cikin bayan mu managarta, su ne annabawa da waliyai da bayan Allah salihai.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Akwai daga mutane wanda yake cewa ya ba da gaskiya da Allah, suna cewa sun ba da gaskiya da Allah da wato kuma, amma idan aka cuce shi a cikin lamarin Allah, sai ya sanya wannan cuta tasa kamar azaba ce daga azabar Ubangiji.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Amma wallahi idan taimako ya zo muku daga Allah kamar ganima da waninta, Sai su dinga cewa wallahi sun kasance tare da ku a cikin imani, sai ku tara su a cikin wannan ganima da za ku bayar.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
Shin ba Allah ne masani da abin da ke cikin zukatan talikai ba? Shi ne masani da shi.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Wallahi Allah sai ya tona asirin waɗanda suka bayar da gaskiya da zukatansu, sai kuma ya tona asirin wanda suke munafukai, ya nuna cewa munafukan ne su.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم.
Wanda suka kafirce suka dinga cewa da muminai su bi tafarkin su na kafirci, in suka bi su kuma za su ɗauke musu abin da yake na kusakuransu a gaban Ubangiji.
وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء.
Allah ya ce ai ƙarya suke, ba za su iya ɗaukan komai na kusakuran waninsu ba, wallantana su kawo kansu.
إنهم لكاذبون.
Wallahi su makareta ne cikin wani abin da suke gaya muku.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Wallahi za su dinga ɗaukan nauye-nauye wasu daban nasu, sannan su ɗauki waɗansu kuma daban na mutane tare da nasu.
وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Kuma wallahi sai an tambaye su ran alƙiyama kan abin da suke kagawa suna dangantawa Allah na ƙarya da suke masa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Wallahi mun aku annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya zauna cikin su wato shekara 40 kuma fiye yawa daga haka.
Na'am.
Ya zauna a cikin shekara 1000 sai dai 5.
Na'am.
Eh, sai ruwan dufanu ya kama su bayan su ba da gaskiya da mutanen nasa ba, sanda ba su ba da gaskiya da shi ba.
فأنجيناه وأصحاب السفينة.
Sai muka tsere da shi da su da mutanen jirgin da ke tare da shi na muminai.
وجعلناها آية للعالمين.
Muka sanya halakar da su aya ce ga talikai.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه.
Ambaci labarin Annabi Ibrahim sanda yake cewa da mutanensa, ku bauta wa Allah, ku ji tsoronsa.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
In wannan shi ya fi alkhairi gare ku idan kun san kun kasance kun san haka, to sai ku aikata.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا.
Lalle ba kowa kuke bautawa ba sai gumaka, sannan kuna halitta abin da ke na kage kuna danganta su zuwa Allah.
إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa mallakar arziki gare ku.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له.
In za ku nemi arziki, ku nema daga Allah shi kaɗai, ku bauta masa, sannan ku dinga gode wa ni'imomin da ya muku.
إليه ترجعون.
Zuwa gare shi za a mai da ku don ya saka muku.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم.
In sun kare ta haka ya sallallahu alaihi wa sallama, sun kare ta ku, ai wato al'ummatai ma da yawa sun kare ta annabawansu kafin naku din.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai ida yake bayananne.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده.
Shin ba su gani ba ne yaya Allah yake farin halitta sannan ya dawo da ita bayan mutuwarta?
إن ذلك على الله يسير.
Wallahi wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة.
Sai ne ku duba ku gani yaya Allah ya fara halitta kafin ku, sannan kuma shi ne yake sake tashin halitta bayan lokacin dawowa ta yayi.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Yana azaba ga wanda ya so daga bayansa, yana rahama ga wanda ya so daga bayansa.
وإليه تقلبون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ya saka muku.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء.
Hakika ku ba za ku iya tsere wa Allah a cikin ƙasa ba, ba za ku iya tsere masa a cikin sammai ba.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani ba Allah wanda yake mataimaki ko majibancin lamari ba shi ba.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي.
Waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah, suka kafirce kuma da gamuwa da Allah a tashin alkiyama, waɗannan da suke ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji.
وأولئك لهم عذاب أليم.
Waɗannan azaba amma wacce raɗaɗi ta tabbata a gare su.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجيه الله من النار.
Mutanensa ba su ce komai ba, sai suka ce kawai abin da za ku yi Annabi Ibrahimu shine ku kashe shi ko ku ƙone shi, ko kuma wato ku kashe shi ko ku ƙona shi. Allah sai tsere da shi daga wannan abin da suke so su yi masa.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a cikin wannan abin ambato akwai ayoyi ga mutane masu ba da gaskiya da Allah.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا.
Annabi Ibrahim ya ce hakika abin da kuke da kuna bautawa ba Allah ba, su gumaka ne, kuna riƙa kuna bauta da su, kuna bauta a gare su a cikin rayuwar duniya.
ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا.
Sannan idan alkiyama ta yi, shashin ku zai dinga kafircewa da shashi, sannan shashin ku zai dinga tsine wa shashin ku.
ومأويكم النار.
Sannan wuta ce makomar ku.
وما لكم من ناصرين.
In kun shiga kuma ba ku da wanda za su fitar da ku su hana azaban nan gare ku.
فآمن له لوط.
Sai Annabi Luɗi ba da gaskiya da Annabi Ibrahimu.
وقال إني مهاجر إلى ربي.
Yace hakika shi zai hijira zuwa ubangijinsa.
إنه هو العزيز الحكيم.
Wallahi Allah shine mabuwayi, shine mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka yi kyauta ga Annabi Ibrahim, muka yi kyautar Annabi Ishaƙu da Annabi Yaqubu ɗansa.
وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب.
Sannan muka sanya wato a cikin zuriya Annabi Ibrahimu, muka sanya annabci da kuma talifai da muka saukar da su a Taura, Injila, Zabura, Alƙur'ani.
وآتيناه أجره في الدنيا.
Muka ba shi ladansa a cikin rayuwar duniya.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wallahi shi yana cikin managartan bayan Allah a cikin lahira.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة.
Ambaci labarin Annabi Ludu lokacin da yake cewa da mutanensa, dan me kuke zuwa da mummunan aiki na neman maza?
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wannan bakin aiki da kuke yi ba wani daga cikin talikai ko mutum ko aljan bai taɓa bai rigaye ku da shi ba, a gurin ku aka fara sanin wannan.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل.
Lalle ku kuna zo mazaje a cikin sha'awa, kuna yanke hanyoyi, kuna yin wato fashi da makami a cikinsu.
وتأتون في ناديكم المنكر.
Sannan kuma kuna zuwa da abin da yake mummuna a cikin wuraren shaƙatawa ku na cikin dare.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
To sai mutanensa ba su ce komai ba, sai suka ce kawai dai ya zo musu da azabar Allah in ya zama daga cikin masu gaskiya cikin da'awar cewa azabar za ta zo musu.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Yace ya Ubangiji na, ka taimake ni akan mutane mabarnata.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
Lokacin da Annabi Ibrahim mutanensa suka zo masa wato da albishir, shine suka ce masa mun zo mu ne masu halakar da mutanen wani alƙarya ta mutanen Annabi Ludu.
إن أهلها كانوا ظالمين.
Wallahi mutanen wannan gari sun kasance masu zalunta kawukansa da kafirci da kuma mummunan aiki.
قال إن فيها لوطا.
Annabi Ibrahim ya ce a cikin wannan gari fa akwai Annabi Ludu.
قالوا نحن أعلم بمن فيها.
Suka ce ai mun fi ka sanin wanda yake cin wannan garin na wannan annabin.
لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Shi za mu tsere da shi, shi da matarsa da danginsa, sai dai matarsa wadda za ta kasance daga ababen wanzarwa cikin azabar Allah.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا.
Lokacin da bakin wato bakin mu manzannin mu suka zo wa Annabi Ludu, sai aka bukanta fuskar sa su idan sai ya kunci saboda baki ne su sun zo a surar mutane kyawawa, kuma ga waɗannan mutane nasa masu mugun aiki sun saba da yayi baki su zo su wulaƙanta shi da neman waɗannan baki nasu a cikin gidansu.
وقالوا لا تخف ولا تحزن.
Suka ce da Annabi Ludu, kar ka ji tsoron abin da waɗannan mutane naka suke so su aikata da mu, sannan kada ke bakin ciki dan mu ba mutane ba ne aljan, mu mala'iku ne mu.
إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Wallahi mu za mu tsere da kai da danginka, sai dai matarka ita za ta zama cikin ababen bari a azabar Allah.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Suka ce lalle su za su saukawa da mutanen wannan gari wani yanki na azaba daga sama saboda abin da suke na fasikanci.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Lalle mun bar wato halakar da wayannan mutane na Annabi Ludu aya ce bayananniya har tashin alkiyama ga mutane masu hankaltuwa a gare ta.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر.
Mun aiko Annabi Shu'aibu zuwa mutanen Madiyanu dan uwansu a cikin kabila. Ije musu ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, hakika ni ina jin tsoron azabar lahira gare ku in ba ku ba da gaskiya da ni ba.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kar ku yi ɓanna a bayan ƙasa, kada ku yi ɓanna.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai suka ƙaryata shi, sai tsawa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu a cikin gidajensu.
وعادا وثمودا.
Hakanan Adawa da Samudawa sun ma duk mun halakar da su.
وقد تبين لكم من مساكنهم.
Kuma ya bayyana gare su, ya bayyana gare ku irin yadda muke musu na halakarwa a cikin gidajensu a cikin Hijiru da ƙasar Yaman.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Na'am.
فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Shedan ya dinga ƙawata musu miyagun ayyukansu na kafirci da saɓawa Allah, ya tare su gaban tafarkin gaskiya, suka zamo ba su kasance masu ganin gaskiya ba.
وقارون وفرعون وهامان.
Allah ya halakar da Ƙarunu, ya halakar da Fir'aunu, ya halakar da Hamana.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wallahi Annabi Musa ya je wa mutanen Fir'aunu da hujjoji bayanannu, amma sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, ba su kasance masu rige zuwa a wato ba da gaskiya da su ba, sannan ba su kasance masu iya tserewa azabar Ubangiji ba.
فكلا أخذنا بذنبه.
Kowanne daga al'ummatai masu ƙaryatawa da annabawansu mun kama su, mun halakar da su da zunubin su.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Daga cikin su akwai wanda muka aiko musu wato tsakonkwani, suka jajjefe su kamar da muke wa mutanen Annabi Lutu.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Akwai daga cikin su wanda muka sa mala'ika Jibril ya buɗe ya kwarma sauti a garin su, ya halakar da su kamar Samudawa.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Akwai daga cikin su wanda muka kisfe ƙasa da su, muka sa ta haɗe su kamar da muke wa Ƙarunu.
ومنهم من أغرقنا.
Akwai daga cikin su wanda muka nutsar da su a cikin ruwa kamar da muke mutanen Annabi Nuhu da mutanen Fir'aunu.
وما كان الله ليظلمهم.
Kuma duk waɗannan mutane Allah bai halakar da su da zalunci ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su suka zalunci kansu, domin su ne suka yi abin da Allah ya ce da su su bari, suka ƙi suka yi, saboda haka Allah ya halakar da su.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.
Duk wanda suka mai da wato abin bauta, suka ɗauki abin bautan da yake ba Allah ba, to waɗannan misalin su kan misalin gidan gizo-gizo ne wadda ta riƙe gida, gidanta wanda yake mafi rauni daga cikin gidaje, shine wannan yanar da take sakawa. Muna tambihi zuwa dai wato kalmomin Alkur'ani wanda ba sa karewa. Allah subhanahu wataala idan ya ibara, in yi lafazi, to insha Allah a cikin Alkur'ani ba za ka taɓa jin wani abin da zai zo ya kankare maka wannan lafazin ko ya sauya masa fuska ba. Gashi yana gaya mana a nan wato masu bauta wani Allah kama thalil an kabuti takhadhat baitan, kamar an kabuti wadda ta riƙe gida. Allah subhanahu wataala a nan sai ce kama thalil an kabuti, bai ce ittakhadha baitan ba. To ittakhadhat ɗin nan da Allah ya kawo ta anisi, nuna mana yake cewa aikin nan mace ce take yin sa, mace ce, ba aikin namiji ba ne. Inda aikin namiji ne da sai Allah ya ce ittakhadha baitan, an kabuti ittakhadha baitan, an kabuti ya gina gida. To Allah sai ce ittakhadhat. To masu bin diddigi sai suka ce to ba za su yi kwakwale su yi bincike, sai suka gano ashe ita gizo gizo wato matar ce take gina gida, ba namijin ne yake gina gida ba, gidan ba na namijin ba ne. Sabanin mutane, namiji wato in ka samu aurata a mutum 100 za ka samu gidajen din na maza ne a ciki, wato kashi 95 ko da tara ce da biyar ko da huɗu, da biyar ko da huɗu na mazajen za ka samu gidajen gidan mazajen ne. Amma wanda suke zaune a gidan mace da gidanta kuma miji ya tafi gidan ya zauna a cikin gidan, to zai zama kamar kashi 4 ne ko kashi 3 daga cikin 100. Kamar ita gizo gizo, dukkanin gidan da aka gani gidan gizo gizon nan ba gidan namijin ba ne, gidan mace ce, macen ce take sakawa. Eh, ita take sakawa, haka Ubangiji ya ta. Kuma wato ita gizo gizo tana da ban mamakai da Allah ya ajiye a cikinta. Namijin gizo gizo idan ya kusanci matarsa, da ya tabbatar da cewa matar ta sami rabo tare da shi, shikenan matar sai ta kashe mijin, shikenan ya gama aiki, sai ta kashe shi. Eh, ita kuma idan ta haihu tana yin 'ya'ya da yawa. Idan ta haihu 'ya'yan ta shayar da su suka yi kwari, suka zama sosai, suka tsaya kan kafafunsu, sai su kashe uwar. Haka Allah ya kaddara musu rayuwa. Eh, haka suke rayuwarsu. Eh, duk abin da ka ji Allah ya kashi a cikin Alkur'ani, komai rauninsa kar ka gare na yi bincike akan, za ka samu akwai abubuwa masu ban mamakin da Allah ya ƙunshi a ciki, don ka ƙara ganin girman Alkur'anin, a san kuma Ubangiji Iliminsa ba irin ilimin ɗan adam ba ne.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wallahi mafi raunin gidaddaji shine gidan gizo-gizo, yanar gizo-gizo. Da mutane sun kasance sun san wannan, ba za su mai da wani Allah su dinga bauta masa ba, domin duk wanda ya ɗauki bauta wani Allah, to kuma misalin wanda ya mai da gidan gizo-gizo shine gidansa ne. Idan har gidan gizo-gizo zai iya amfana wa mutum wani abu, to bautar wani Allah ta amfana mai yin wannan bautar wani abu. Shi ne abin da Allah ke gaya mana a nan. Allah qul wa dhal wujuda wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamali fal kullu ghayra Allah in haqqaqtahu adamun ala tafsil wal ijmali. Man la wujuda li dhatihi min dhatihi fa wujuduhu lawlahu aynu muhali. Al arifuna fanu bihi lam yashhadu shay'an siwa al mutakabbir al muta'ali wa ra'aw siwahu bi anna fil haqiqati halikan fil hali wal madi wal istiqbali. Ba wani sai Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء.
Wallahi Allah ya san duk abin da kuke bautawa ba shi ba, komai kankanta sa Allah ya san shi.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
وتلك الأمثال نضربها للناس.
Wadancanan kuma misalce misalce muna saba su ne ga mutane.
وما يعقلها إلا العالمون.
Amma ba wanda yake gane su in ba masu tunani a cikin girman Ubangiji ba.
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Wallahi cikin wannan abun ambato akwai ayoyi ga muminai.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Ka karanta abin da aka yi maka wahayinsa ya sallallahu alaihi wa sallama na Alqur'ani, sannan ka tsaye da sallah da haƙoƙinta.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر.
Domin lalle sallah tana hana ma'abocinta ga abin da yake na alfasha da kuma abin da yake mummuna a shari'ance.
ولذكر الله أكبر.
Kuma amma wallahi zikirin Allah, ambaton Ubangiji shine mafi girma daga waninsa na daga biyayyar Ubangiji.
والله يعلم ما تصنعون.
Ubangiji yana sane da dukkan abin da kuke aikatawa kuma zai saka muku. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلا في صحة وعافية ونعم من الله ضافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, majiyatanmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abota bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mu shaida wa Allah bukatun mu keɓantattu. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.